Ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Masu kallon mu, wato abinda masu iya magana kan cewa kyan alkawari cikawa. A wannan makon ma mun dawo muku ne domin kawo muku ci gaban shirin da muke tattaunawa da ɗaya daga cikin jagororin arewacin Najeriya, wato His Excellency Senator Ahmad Sani Yariman Bakura. Za mu ɗora daga inda muka tsaya domin masu kallon mu su ci gaba da amfana a cikin shirin Tafiya Mai Nisa. Barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To, za mu so mu ji yaya aka karke a lokacin da aka ci gaba da wannan gwagwarmaya, musamman na
To, bayan 'yan majalisa sun zo gida a office, na gaya musu cewa in muka je za su yi jawabi, suka ce sun yadda. Muka je wurin wa'azi. Da aka zo sai aka kira shugaban majalisar dokoki, sai duk 'yan majalisa suka hau mambari suka raka shi. Bayan ya yi a'udhu billahi minash bismillahir rahmanir rahim, ya yi kabbara uku kamar yadda muka saba, sai ce to yana son ya faɗa ma duniya, mutanen Zamfara da duniya, cewa a madadin majalisar dokoki su sun yi alkawali, shi Mamman Bawa shugaban majalisa ya yi alkawali cewa da zaran gwamna ya kawo dokoki za su yi passing, sun amince za su yi passing. Aka yi ta kabbara. To, da kabbara ta yi yawa ya caji, sai ya ce 'yan majalisa ma sun ce a faɗa ma duniya cewa ran da na kawo dokoki ran nan za a yi passing ɗinsu. To, ni ma na samu alƙawari nake so, sai na taso, ba a ko kira ni ba. Ya shigo na hau mambari, na anshi microphone, na ce to jama'a kun ji, shugaban majalisa ya alƙawari a madadin majalisa cewa da na kawo dokoki za su rattaba hannu, za su amince, sai in sa hannu. To, bayan na yi wannan sai na ce kuma ina gayyatar duk ɗan Najeriya da ke so, musulmin da ke son ya ga sa hannu ga shari'a. Ran Lahadi ne da safe. Sai na ce gobe Litinin zan kai dokoki majalisa. Sai kawai daga nan kowa ya ruɗe. Turawa da gwamnatin tarayya suna tsammanin na yi kwamiti na kafa na ba su sati 2 su diba wancan rahoto da aka yi aka ce ba zan iya shari'a ba, su kamo abin da zan iya yi. Sai gashi kuma na zo na ce zan kai dokoki bayan kwamiti na can na aiki ba a yi sati 2 ɗin ba. Sai kowa ya ta mamaki. Tun da safe ƙarfe 9 na je na kai dokoki na, wanda na ce maka 'yan Zaria sun riga sun haɗa, sun buga, sun kawo, na ajiye. Sati ɗaya kafin wancan kwamiti ya kawo rahoto. To, da na kai majalisar dokoki ƙarfe 9, na karanta jawabi na, na ce kamar da kuka alƙawali jiya, kun ce yau za ku yi passing, za ku yi first reading, second reading, third reading, ku yi passing. To, yanzu gashi na kawo, ina kiran duk wani ɗan Najeriya musulmi mai son ganin yadda za a ƙaddamar da shari'a, za a rattaba ma dokokin shari'a hannu, ya zo Government House, fadar gwamnati, bayan azahar, in sun kawo man zan sa hannu. Na dawo gida sai ina zaune wajen ƙarfe 11, daga nan ne rigima ta fara tashi. Sai ga 'yan majalisa sun zo, shugaban majalisar dokoki, amin, shugaban masu rinjaye Muhammadu Mukhtar ne ya zo da wasu 'yan majalisa su biyar cewa akwai matsala. Na ce me matsala? Ashe ina cewa na kai dokat kuma su kuma za su yi passing. Na ce in suka yi passing zan yi signing ƙarfe 1. Nan Abuja shugaban ƙasa ya maza ya kirawo taro na gaggawa na 'yan tsaro, aka kirawo Chief Justice na Najeriya, Justice Uwais, cewa ya za a yi, gashi can zan yi abubuwa da ba daidai ba. Sai ya ce musu to ai ba yadda za a yi illa dai a yi amfani da siyasa a yi magana, domin abin da ɗaya za a yi, na yi doka wadda bata dace ba sai a kawo Supreme Court, ita ce za ta walwale. Amma dai na ba shawara kar a kai shi ga maganar kotu, a yi ƙoƙari a yi amfani da siyasa a abin nan.
A yi maganin matsala.
Sai shi ne sai aka buga ma Chief Judge na Zamfara cewa maza maza ya je ya faɗa majalisar dokoki kar su yadda su amince da wannan dokokin da na bayar na shari'a. Shikenan sai ana nan ya je ya same su ya faɗa musu, sai suka same ni suka ce an ce in suka yi passing za a yi declaring state of emergency a kore masu hanni. Sai na hushi na ce to ni na riga na gaya ma duniya, ba wai kujera ta ba, rayuwa ta ma na bayar ga wannan tafiya. Ni bugi tebur na ce ko su je su yi passing su cika alƙawarin da sun kai jiya, ko kuma in ƙarfe 1 ta yi na je na hito masallaci zan yi jawabi in gaya ma duniya cewa ni na yi iyakar ƙoƙari na, na yi niyya Na yi dokoki, amma 'yan majalisa sun ƙi su yi passing. In gani shin kujerar su za su kare ko rayuwarsu. Shikenan, sai suka ce da Allah in bari su je su diba su gani. Suka koma suka ce, to wallahi gwamna ya hushi, dole mu yi passing tun da mu yi alkawari. Wallahi in mun ka ƙi passing, duk duniya musulmi za su taso mana su tsine mana, su ce kuma mu ne muka ƙi yin shari'a musulunci. Sai suka ce a da a gaya mu, a roƙe ni in ɗaga musu zuwa bayan la'asar. Na ce na ɗaga musu. Na zo ne sanarwa a rediyo cewa dokokin da aka za a samu hannu bayan azahar an ɗaga sai bayan la'asar, saboda kuma mutane su bari sai su. A taƙaice suka je a gurguje suka yi karatu na farko, na biyu, na uku, suka sa hannu, suka yi passing, suka kawo man nasa hannu. Bayan na yi bikin sa hannu, sai na ce ran 27 ga watan ɗaya, ran 27 ga watan Oktoba za a yi taro na ƙaddamarwa ɗin. Na riga na sa hannu ga dokoki. Za a ƙaddamar da dokokin 27 ga watan 10, sannan 27 ga watan 1 dokoki za su fara aiki. To na gama wannan, na jawabi, na dawo gida, sai ashe daga nan can ana ta kulle-kulle Abuja. Ran 27 ga watan Oktoba ɗin ran Laraba ne. Mutane sun taru ran Talata, an cika Zamfara. Wasu ƙasa suka taso daga Kano, wasu ƙasa daga Zaria, wasu ƙasa daga Sokoto, Illela, 'yan Nijar, duk an cika jiha. Bayan la'asar sai ga kwamanda na soja ya zo ya same ni, Major Ugu, ya ce mani, ranka daɗe, ga wani abun ban tsoro ya same shi. Ni ce wanne ne? Ya ce ga wata abun nan, wani umarni ya samu daga ministan tsaro Na Najeriya, TY dan Janar TY Danjuma.
na Najeriya.
Ya aiko mashi da umarni direct daga wurin shi zuwa gare shi. Ya ce ba a taɓa haka ba a rayuwa. Ya ce ministan tsaro in yana so ya ba da umarni, zai ba Chief of Defense Staff umarni, shi ko ya ba Chief of Army Staff umarni, Chief of Army Staff ya ba abin nan GOC umarni, GOC ya ba Brigade Commander umarni, sannan shi Brigade Commander na Sokoto shi zai ba shi umarni, ƙarƙashin shi yake. Amma yanzu minista ya ba shi umarni, iyaka an yi kwafe-kwafe zuwa ga waɗannan mutanen da ya kamata su gani kafin shi, cewa gobe za a yi taro a Zamfara na tada hankali. Don haka in suka zo su buɗe wuta, in aka tada hankalin mutane su buɗe wuta, kuma kar su riga kowa, aka ja layi, do not spare anybody. Sai ce wannan anybody da aka nuyi kai ake nuyi. Ni ce to CO zauna, yana tsaye. Na an takardar na karanta, ni ce to bari in faɗa ma wani abu. Taron nan dai yanzu me kake son a yi? Ranka ɗe, kai sanarwa ka ɗaga taron. Ni ce ina? Ni ce yanzu yaushe ka baro ofishinka? Ya ce wallahi wallahi tun 11 ya samu wannan message ɗin. Ni ce yaushe ka zo ofisina? Ya ce yanzu wajen mun hito masallacin la'asar. Sai ni ce can da in ka taso daga ofishinka 11, ƙarfe nawa kake kai? Ce na minti 30 kayan awa 1 na zo. Na ce to me ya hana ka zuwa yanzu? Ce wallahi mutane ne, ba ko hanya. Ni ce sannan ke tsammanin in sanarwa in ce na ɗaga? Na ce na farko ina gaya maka ba za mu ɗaga wannan taron ba. Gobe insha Allahu in ana da rai za a je a yi taro. Sannan in kun ka buɗe wuta kun ka kashe mu, to ina tabbata maka kai ma wallahi sai sun kashe ka, domin irin abin da zai tasowa a Najeriya sai an nemi mahita a ce kai kai abin da ka yi, ba za a san cewa kai ka umarni aka baka ba. Ya yi shiru, ya ce ranka ya daɗe, Allah ina roƙonka kar ka bari a rigima gobe. Ni ce insha Allah ba za a yi rikici ba. Ya tafi, sai ga shi ya dawo bayan isha'i cewa ranka daɗe, ga wata sabon matsala. Ni ce ta me? Ya ce yanzu an kawo wani kanar daga Katsina, ni mejo ne, ya zo da sojoji sun yi 1000. Sannan kaga kenan command ya hita daga hannuna, yanzu ni kaina ina ƙarƙashin shi, ban san umarnin da aka bashi ba. Da kuma motocin yaƙi, tankokin yaƙi. Na ce kar ka damu, ba abin da zai faru insha Allah. Ya tafi. Ƙarfe 2 na dare sai mataimakin shugaban ƙasa, yayan da ran shi, Atiku Abubakar, sai bugo min waya 2 na dare. Ya ce ranka Yarima, na ce ranka da ya ce wani irin jidali da bala'i ne ka ɗauko mana wannan? Yanzu ga shi na dawo daga airport, na raka Obasanjo ya tafi America.
Ƙarfe 1 jirgin shi ya tashi, sai gashi na zo na samu kwafi an turo mani, ministan tsaro ya ba da umarni gobe za a yi rigima, a buɗe wuta. Sai ya ce, ranka ya daɗe, tun ƙarfe 4 na ga wannan na rana. CO ya zo ya gwada man cewa ga umarni an bashi. Ya ce to shi ya tafi America, an ba da umarni ba tare da sani na ba, an ce a buɗe wuta. Ni ce ranka ya daɗe, insha Allahu ba abin da zai faru. Sai ce tura Allah da Annabi ba zan je office ba, ina wannan namba lokacin landline ne. Ce wannan namba ta ɗaki na ce, ka tabbatar da ka ji matsala ka kira ni, ba zan je office ba, zan jira ka. Yanzu tunda ni aka handing over, Obasanjo ya tafi America. Ran Talata da daddare kayan wayewar garin Laraba. Shikenan sai na tashi da safe, na shiga ne ban kwana da iyalina, saboda na ɗauki kila a kashe mu. Ina dai na yi addu'a na roƙi Allah, Allah kada ka bari a kashe ni sai an ƙaddamar da shari'a ɗin, an ƙaddamar duk abin da zai faru ya faru. Aka zo muka tahi da safe, na hito bayan na yi ban kwana da iyalina, ban gaya ma kowa ga matsalar, daga ni sai shi kwamandan soja ya sani. Na hito falo na don ƙarfe 10 za mu bar gida mu je wurin taro. Ƙarfe 9 sai ga shugaban 'yan agaji, wani Dr. Atiku Zawaya, shugaban Fityanul Islam, ya zo da uniform nashi. Sai yake ce mana, ranka ya daɗe, wata sabuwa. Ni ce na me? Ya ce sojoji sun yi layi tun daga wani wuri ne da ake kira barikin su inda suke shan giya, tun daga can su yi layi har barikin su gaban inda za mu taron. Titi ɗaya ne tsakanin barikin soja, amin, ofishin soja Da wurin taro ɗin titi ne tsakani.
da filin taro.
Ya ce to sun yi layi wajen kilomita 1 da hula ɗin na wadda ake samu ganye in za a yaƙi, da bindiga mai jigida, albarushi, ba irin wadda aka samu albarushi ba, jigida kowannen su kuma da bulala a hannunsu, suna bugun mutane in sun zo kusa gare su. Sai na ce to da Allah dakta, ka je ka haɗa duk 'yan agaji da na Izala da na ɗariƙa da na kowa, tun da kun haɗa kanku, ku riƙa hannun ku yi layi gaban sojojin, kar ku bari kowa ya taɓa su, in za su yi duka su duke ku da bulalarsu. Ya ce to, ya tafi suka yi haka. 10 ta yi na fito, da ƙyar muka kai wurin da Ɗahiru Bauchi da Amin Ɗantata, haka haka wadda kasa ana ƙwallo, sun zo latti, wadda ake ɗauka ƙwallon nan ta hannu ana jefawa sama sama, haka aka zo da su har suka kawo inda muke za a jawabi. Ba na zo da jawabi na a rubuce, bai yiwuwa a karanta. Na yi kabbara, na ce daga yau na ƙaddamar shari'ar musulunci. Na ce na ba karuwai sati 2 su bar jihata. Na ba masu sai da giya sati 2 su rufe su bar jihata. Na ba gidan caca, 'yan caca sati 2 su rufe su bar jihata. 27 ga watan 1 za a fara aiwatar da ita a kotu. Har ya nasa hannu. Bayan na ƙaddamar, to lokacin da za a taron, ashe kayan Obasanjo ya tafi America wannan daren, an ya kira gwamnoni ya faɗa masu kada gwamnan da ya je taron nan, kuma su faɗa ma sarakuna kada su bari kowane sarki ya tafi. Amma cikin ikon Allah, Kure an gaya mashi kar ya zo, Injiniya Abdulkadir Kure shi kaɗai ya zo taron da sarakunan shi duka, su sarkin Etsu of Nupe, su duk sarakunan shi ya zo da su.
Daga Niger.
Daga Niger. Sai a Niger, sarakunan arewa duka banda na Niger ɗin, sai sarkin abin nan Zuru. Shi gwamnan Kebbi ya ce kada ya zo, ya ce ina shi baiwa yana da rai za a ƙaddamar shari'a, shi bai tafi ba. Shi ma Emir of Zuru ya zo. So gwamna guda kawai ya zo, Injiniya Abdulkadir Kure na Neja, sai sarkin Zuru cikin sarakuna. So shikenan sai aka yi taro na ƙaddamar da shari'a. Bayan na dawo gida, har na shiga ɗaki in kira Atiku Abubakar, sai na ce a'a, bari in ƙyale shi.
To amma kamar an ce a wannan lokacin an yi taron da ba a taɓa irinsa ba a Najeriya. Ya kai ji a lokacin da?
Ai har yau, har yau ɗin nan insha Allah ban taɓa ganin taron da aka yi iri ne ba. Har yau. Magana na ce maka ƙasa mutane suka taso daga Kano ƙasa, daga Zaria, daga Sokoto, daga Illela boda ta Nijar. 'Yan Nijar suna zuwa ƙasa ba mota. Saboda ko cikin Zamfara, cikin garin Gusau capital ɗin, mota ba ta ita. Na gaya maka shugaban soja Ran Talata, ran Laraba za a taron, amma ran Talata ma bai iya zuwa ta da mota. Shi ma ƙasa ya tako daga barikin shi zuwa wuri na kamun takarda cewa an ce su buɗe wuta.
Da ka kira Atiku Abubakar?
So da na kira Atiku, na dawo sai na kira Atiku Abubakar bayan isha'i. Na ce, "Ranka ɗaya ce Rima lahiya?" Na ce, "A ranka ɗaya, tun ga har yanzu bayan isha'i na kira ka, ai lafiya, mun gama taro tun da safe." "To masha Allah, masha Allah, Allah ya taimaka." Ni ce, "Amin." A'a, wansu haike sai ga takarda. An kira meeting na gaggawa Abuja. Obasanjo ya dawo. An kira gwamnoni, National Council of State da tsohon shugabannin ƙasa na Najeriya, su Buhari, su Babangida, su Janar Gowon, lokacin wannan na da rai, Shehu Shagari, kowa ya zo wurin. Da aka zo taron sai muka ishe ba a taɓa irin Council of State irin wannan ba. Duk kwamandojin soja na Najeriya, Chief Army Staff, Chief of Naval Staff, shugaban jiragen ruwa na sama, na ƙasa, da shugaban 'yan sanda, da shugaban SSS, duk an kira su. Sai Obasanjo ya ce ya kira wannan taro domin abin da wancan yaro ya yi, ya ƙaddamar shari'a, shi kuma ba zai yadda yana shugaban ƙasa ba a Najeriya a ce an yi abin da ya saɓa tsarin mulki. Ni ce, "Ranka daɗe, ni gwamnan Zamfara ne, kai shugaban ƙasar Najeriya. Tsarin mulki ya bani nawa hukuncin da zan iya yi, aikin da zan iya yi, ya ba da naka. Saboda haka ba ƙarƙashin ka nake ba. Hasalan ma jam'iyya ta daban da taka, ni na APP aka zaɓe ni, kai PDP. Don haka ba za ka iya bani umarni ba. Abin da na yi tsarin mulki ya bani dama." Sai ce ma shugaban abun nan Attorney General Bola Ige, ministan tsaro, ministan shari'a, ya ce mai abin da Yarima ya ba bai saba tsarin mulki ba, abin da gwamnan Zamfara ya bai saba tsarin mulki ba. Ya ce, "Ranka da ya saba tsarin mulki." Ne ce, ai ba shi zai faɗa ba, saboda sun karantar da ni sosai cewa in ni dokar inda za ta ƙare kotun ƙoli ta Najeriya. In akwai gardama tsakanin dokar da jiha ta yi ko wadda gwamnati ta yi, to dole kotun ƙoli ake zuwa. Kamar yanzu in na yi doka, gwamnatin tarayya ta ga cewa ba ta yarda da ita ba, sai ta je kotun ƙoli direct. In kuma ni gwamnatin Najeriya ta yi doka ba amince da ita ba, na ga ta sa tsarin mulki, sai dai in je kotun ƙoli. Sai na ce mai sashe na kaza ya ce in akwai wani abu kotun ƙoli ɗaya za ta raba. Sai wani ɗan gwamnan arewa, na manta kowaye ne, sai ta da hannu ya ce ma shugaba, ya ce, "Ranka ya daɗe, bai yiwuwa duk tarunan kuɗi ba duk Najeriya ta haɗu a ce saboda mutum guda an zo ana kace na ce a wannan taro abin da ya ana mai magana bai." Sai na tada hannuna na ce, "Ranka ya daɗe," na ce ma shi gwamnan, "rayuwa ta ba ta hannuna ba ta hannunka. Tunda ya ce saboda mutum guda ana irin wannan taro an zo an kasa samun abin, wato yana nuna a ɗauki matakin da ya dace." Sai na ce mai, "Rayuwa ta ba ta hannuna ba ta hannunka." To nan ne sai wani gwamnan kudu ya tada hannu, sai ya ce shi wannan taron bai ga ya dace ana yin shi ba, saboda wannan abin shari'a bai shahe su ba, ba wanda ya sai ya ce masu su yi shari'a a kudu, arewa ne, kuma gwamnonin arewa ne za su samu matsala da mutanensu. Don haka in ana son a sasanta, shi yana ba da shawara Atiku Abubakar, shi da ke ɗan uwansu ne ɗan arewa, ya je zauna da gwamnonin arewa a samu maslaha abin da za a yi. Shi kenan aka rufe taro, aka ce a je a meeting da Atiku. Nan ne da Buhari ya hito, 'yan jarida suka tambaye shi, ya ce Yarima ya tsaye ya ce shi shari'ar daidai take, ta dace tsarin mulki, kuma ya dai jawabi wanda mutane suka ji daɗi har aka ɗora son shi ƙwarai da gaske bayan taron. To da aka ƙara wannan taro, shi ne muka koma gida, sai aka sake aiko mana da gayyata cewa mu zo taron da za a yi gwamnonin arewa da Atiku. Amma kamin mu zo Abuja, da dare mu tsaya yau, da dare mu tsaya Kaduna, gidan Makarfi, gwamnan jihar Kaduna, za a ɗaya wani meeting da dare, gobe za a yi meeting da Atiku. To da muka zo nan gidan Makarfi, sai gwamnoni aka kira musulmi kawai, ba duka 'yan arewa ba. Mu 19 ne, 15 musulmi, huɗu waɗanda ba musulmi ba. Gwamnan Adamawa Buni Haruna Kirista ne, gwamnan Plateau Joshua Dariye, gwamnan Benue George Akume, da gwamnan Taraba Su ne Kiristoci. Shikenan sai aka ce ga abin da za a yi meeting a Kaduna. Muka haɗu Kaduna, sai a gidan Makarfi da dare. Ko na je an kira wani Justice Usman Muhammad, ɗan Kebbi ne, shi zai mana jawabi. Da gwamnan Kaduna, Janar Ali ne shugaban taro wurin.
Masha Allah.
Mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro. Sai aka ce ai an kira wannan taro ne ga Justice Usman Muhammad don ana son a samu maslaha, ya mana bayani game da harkar shari'a, don ana gudun kar a je kotun ƙoli, shi alkali ne na kotun ƙoli. To, ya ce mana an gayyato shi ya ba da shawara matsayin shi na musulmi, kuma yana kotun ƙoli ta Najeriya. Wannan abun da ake na magana shari'a musulunci, yana ganin in aka kai shi kotun ƙoli, kotun ƙoli za ta ce ya saɓa ma tsarin mulki. Don haka sai ni tada ni ce, ranka ya daɗe, ni ban ga dalilin wannan bayanin naka ba. Ban ko bari ya ƙara maganar da zai yi ba. Sai na ce mashi, ni dai doka ce na riga na yi. A matsayinka na musulmi ka sani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Duk maganan da kai mala'iku sun rubuta, kuma za ka tashi gaban Allah ka faɗi ta. Sai ya ce wallahi ya jaye jawabin, ya jaye maganar da yi. Sai kwashi kane ya ce shi bai ma san dalilin da ya sa ya zo wannan taro ba. Bai cikin ɓangaren mulki, yana cikin ɓangaren shari'a. Saboda haka ya hidda hannu ne, kuma maganar da ya yi ya jaye. Sai kwashi kane ta sai sun kai manwo Yarima, don me za a zo ana meeting? Nace to ni ma ai sai na kwashi kana, nace ni ma ban ga dalilin wannan meeting din ba, shi yasa na yi wannan magana. Na tashi ni ma na tafiya ta. Kaga meeting ya ƙare.
Meeting ya ƙare.
Baran baran. Da safe muka je Abuja. Can ma sai muka samu Atiku ya shirya ofis ɗin shi.
Ana jira.
Hadda an kira mu mu duka, hadda Kiristoci lokacin. Sai aka kirawo shugaban center ɗin nan, wanda shi bai san wani center ta yi man, 'yan center ɗin suka yi man dokokin ba. Ana kiran shi Ibrahim Suleiman. Sai ya ce, aka ce gashi nan Atiku ya introducing ɗin shi, ya ce shi ne shugaban center da ke yin ta kolin a Najeriya a ABU Zaria, wadda an kai tun Sardauna, cewa su suke karantar da shari'a musulunci, kuma su sun kasan komai game shari'ar musulunci. Don haka zai mana jawabi.
Masha Allah.
Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rahim. Sai ya ce to jama'a, na farko zai mana bayani akan shari'ar musulunci. Sai ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da aka kawo shari'a ba kai tsaye aka kawo masa shari'a ba. Sai da aka fara gyaran zukatan mutane. Na farko an fara aiko mai da wahayi akan tauhidi. Sannan aka fara maganar gyara tattalin arziki. Sai na ce tsaya ka ji dokta. Sai aka ce Yarima ka bari ya ƙarasa. Na ce a'a, wallahi ba zan bari ba. Na ce dakta, shin Allah subhanahu ta'ala bai ce al-yawma lakum dinukum akmaltu lakum dinukum alaikum ni'mati wa alaikum raditu? Ni ce Allah bai ce yau mun kammala muku addinin ku ba? Yanzu ni sabon wahayi za a yi mun? Shin ba a kammala wahayi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙara aikin shi ba? Na ce ka sani, sai na ja mana ayoyi guda biyu. Na ce ka sani Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma ta'malun ma yalfizu min qawli illa ladayhi. Abun nan da ka faɗa an rubuta, kuma sai ka faɗi gaban Allah. Shi ma sai kwashi ne ya ce ranka ya ya ce ma Atiku Abubakar, wannan meeting ni dai ban ga dalilin da yasa na zo ba, na jaye magana da na yi. Ya kwashi kayan shi ta yate. Aka yi ta rigima wurin, don me zan yi haka, don me za a kaza. Ni ce ni ban ga amfanin wannan meeting ba, saboda ni dai doka ce na riga na yi kuma har ta fara aiki. Don haka ba wani magana da za a yi, ni dai ba zan koma majalisar dokoki in ce su soke dokar da na yi ba. Su ma na tabbata ba wanda ya isa a majalisar dokoki ta Zamfara ta dawo a ce sun soke dokar da aka shari'a ba.
Su dawo da
Don haka ni ban ga dalilin meeting ɗin ba.
Ƙarshen ta da meeting ya tashi haka baran baran. Da aka hito shine yan jarida suka tambayi Atiku Abubakar bayan mun wuce, suka tambaye shi, to me aka kai ma matsaya taron da aka yi? Sai ya ce za a koma ma penal code. Can suka tara Aliero, tsohon gwamnan Kebbi, aka ce taron da aka yi an kai ƙarshe cewa a koma ma penal code. Ya ce a sam, babu wanda ya ce haka nan, an tashi baran baran. Yarima ya ce dokokin da ya suna nan daram daram. Sai aka sa su biyu a BBC. Atiku ya magana, ga Aliero ya soke. Shikenan sai Obasanjo ya hushi, ya kira wani meeting a gidansa na mu duka ɗan 19 ɗin, ba duk Najeriya ba, ba da Atiku ba, kuma bai kira Ali Gusau ba. Muna zuwa a gidan shi da daddare, mun zazzauna mu 19. Sai ga shi ya hito bugu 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 bugu. General Muhammad, chief of staff ɗin shi, yana tare da shi, ya jaya mashi kujera ya zauna. Yana zauna kawai sai bigi tebur da hushi, ya ce wannan shine meeting na ƙarshe na shari'a. Baiwa ina shugaban ƙasar Najeriya wani gwamna ya ce zai shari'a, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Don haka sai ya wata magana, ba zan faɗe ta ba yanzu, na ce amma can gaba in dai ban mutu ba zan faɗe ta mutane su sani. Saboda lokacin da ya ta yana faɗinta, sai Injiniya Abdullahi Kure, Abdulkadir Abdullahi Kure, tsohon gwamnan Neja, kawai ya tashi ya bigi tebur, ya fara zanzana ana zagin Obasanjo. Obasanjo na zagin shi, ana zage-zage. Sai Yar'Adua ya tashi ya ce ma Obasanjo, wannan maganar da ka yi ba ta da kyau. Idan abin da Yarima bai iya yi na kaddamar da shari'a bai wace Najeriya ba, wannan maganar da ka yi tana iya wace Najeriya. To saboda maganar da Yar'Adua ya yi, sai Obasanjo ya tsoro, saboda aminin shi ne, mutumin shi ne, gashi ya to shi ma yana hushi, yana mai magana cewa maganar da ya bata dace ba. Sai Bafarawa tashi ma ya fara faɗa. Sai Jolly in ya Joshua Dariye Na Plateau, sai ce don me za a farma shugaban ƙasa, don me, don me?
na Plateau.
Yana faɗa, sai sun fara faɗa. Sai Jolly Nyame ya shiga mu Dare da Akume, George Akume na Benue, da Bani Haruna Adamawa da sauran musulmi, ana ba da haƙuri. Dole dai Janar Muhammad sai ya jaye Obasanjo, ya ce ran kai ɗe, wannan meeting ba zai yi ba. Ka kira wannan meeting a yi sulhu. Ni kuma ina zaune ban tashi ko tsaye ban tashi, duk kowa tashi ana ta jidali, ni ina ta iza ja'a nasrullahi wal fath, ita ɗaya nake ta karanta.
Kana zaune.
Ana jan Obasanjo, sai Kure ya ce gobe ni gwamnan Neja, ni Injiniya Abdulkadir Kure, gobe zan kaddamar da shari'a a Neja. Yake cin Obasanjo da zage-zage. Shikenan sai aka jaye Obasanjo, muka hito, ina bayan Kure, ya taho da hushi. Sai 'yan jarida suka taso mai su jiya aka yi don shewa da hitowa, ya kwaɓe takardar abin nan, sai ce ADC, ya ce ranka yaɗe, ya ce ka kira Neja, ka faɗa mu director press, ka haɗa mu director press ya haɗa duk 'yan jarida Government House gobe ƙarfe 9 zai masu magana. Ina Abuja ban ta Zamfara ba, kawai ina diba talabijin ƙarfe 9 daidai sai ga Kure ya zo ya zauna, yana haka da yana rawa zanzana da abun nan. An kafa duk 'yan jarida sun shirya kamarori. Sai zauna ƙarfe 9 daidai, sai ce a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam sincere. Sai ce ni I, Engineer Abdulkadir Abdullahi Kure, by the special grace of Allah subhanahu wa ta'ala, the executive governor of Niger State. Wato ni Injiniya Abdulkadir Kure, da yadda Allah, a matsayina na gwamnan Neja, yau na kaddamar da shari'a musulunci a jihar Neja.
a matsayina
An kai kabara Allahu akbar cikin hall din, mutanen sun taru cikin hall, ba doka ba jawabi a rubuce. Sai ce tunda da shi aka kaddama shari'a a Zamfara, sai ce daga yau ya ba karuwai sati 2 su bar jihar Neja, daga yau ya ba 'yan caci sati 2 su bar jihar Neja.
Kwatankwacin dai abin da
Wanda na ce, ya ce daga yau ya ba 'yan giya sati 2 su bar jihar Neja, kuma cikin sati 2n nan zai rubuta doka ya kai majalisa su kaddamar, sai a fara shari'a. Kaji.
Masha Allah.
Da baki, ba ruwan shi da tsarin mulki ko wani abu, ba rubutu, ba tsarin mulki.
Ba rubutu To kafin mu ji me ya faru daga nan, za mu gimtse shirin a daidai wannan lokaci. A madadin gidajen talabijin da suke kawo muku wannan shirin, Fact News, Wonderland TV, Al'umma TV, Hijira TV da kuma Express Media TV, Kaftan TV, da kuma bibiyan mu akan YouTube channel domin kallon wannan shiri a Express Media TV. Za mu gimtse shirin a daidai wannan lokaci, alabashi mako mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Na gode.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duka tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.